Sun faɗa kan wani jirgin ruwan Rasha da ke ɗauke da man fetur. An yi amanna cewa wannan ne harin farko da aka kai kan wani jirgin ruwa tun bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar kare jiragen ruwan fararen hula a tekun Bahar al-Aswad. An kai wa jirgin harin ne a tsakanin gadar da ta haɗe Rasha da kuma yankin Crimea da Rashan ta mamaye.
The tanker suffered limited damage but lost engine power.
Wakilin BBC ya ce jirgin ruwan bai lalace sosai ba. To amma duk da haka injinsa ya samu babbar matsala. Ba a samu malalar mai ba, sannan kuma yawancin ma'aikatan jirgin sun samu raunuka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da wasu tallafin da za su taimaka wa Nijar. To amma za ta ci gaba da ayyukan agaji da kuma bayar da tallafin abinci. Mr. Blinken ya kuma ce Amurka za ta ci gaba da samar da tsaro don kare jami'anta da ke ƙasar. Wannan da ya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a makon da ya wuce.
Mr. Blinken's comments came after the West African regional body ECOWAS said it's
Wakilin BBC ya ce kalaman Mr. Blinken sun zo ne a yayin da ƙasashen ƙungiyar ECOWAS suka ce sun amince akan yiwuwar amfani da ƙarfin soja a Nijar din idan har sojojin da suka yi juyin mulkin suka ki dawo da shugaban ƙasar da suka hambarar da gwamnatin sa kan mulki. Donald Trump ya yi amfani da yaƙin neman zaɓen da ya yi a kudancin jihar Alabama wajen yin alawadai da tuhume-tuhumen da aka yi masa a baya-bayan nan. Mr. Trump ya ce tuhume-tuhumen da aka yi akan batun kin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata zagon ƙasa ne akan takarar da yake son tsayawa. Ya ce shugaba Biden ne yake ƙoƙarin hana shi takara ko kuma samun mulki. Mr. Trump dai bai amsa laifin sabbin tuhume-tuhumen da ake masa ba da suka danganci riƙe wasu muhimman takardun gwamnati bayan ya bar mulki. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla sojojin Indiya uku aka kashe a wata gwabzawa da suka yi da masu ɗauke da bindiga a lardin Kulgam da ke yankin Kashmir. A cikin wani saƙon Twitter da ta wallafa, rundunar sojin Indiya ta ce jami'anta sun kaddamar da aikin neman waɗanda suka aikata wannan aika-aika a dajin Halan, inda suke kyautata zaton maɓoya ce ta masu ɗauke da makaman. Masu ɗauke da makaman sun buɗe wa sojojin wuta ne a lokacin da suka yi taho gama da su a yankin. Ɗaruruwan jami'an kashe gobara na Faransa da Spaniya ne ke ƙoƙarin shawo kan wutar dajin da ta sa mutane suka makale a wani wajen shaƙatawa da ke Catalonia, wato kusa da iyakar ƙasashen biyu. Wutar na yaɗuwa cikin sauri a yayin da iskar da ke kaɗawa ke ƙara rura ta. A umarci mazauna ƙauyen Colera da kuma baƙin da suka je makwabtan ƙauyukan da su samu wuri guda su zauna. Babu dai rahoton asara ko kuma rasa rai kawo yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su kuma masu yawa, ciki har da kafa ƙungiyar masu ra'ayin riƙau. Ga ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
Mr. Navalny ya bayyana gaban kotun da ta yi masa shari'a ne wadda aka cika da jami'an tsaro, sanye da wata doguwar rigar fursunoni, a nitse yana ta murmushi. Tuni dai yake wani dogon zaman kaso kan zargin almundahana da kuma wasu tuhume-tuhume na daban. Kwana guda gabanin wannan shari'a, Mr. Navalny ya ce dama ya yi tsammanin irin wannan ɗauri na masu ra'ayin tarayyar Soviet, wanda aka tsara domin firgitawa da kuma kashe gwiwar masu shirin yin adawa da shugaba Putin. Maria Sinagovaya wata jami'a ce a cibiyar nazarin tsare-tsare da siyasar duniya da ke Washington, ta ce wannan dogon ɗaurin da aka yi wa Mr. Navalny ya nuna ƙarara yadda Putin ke son ɓatar da shi baki ɗaya.
In the last year, he's been kept most of the time in the special
Maria ta ce a bara an ajiye shi a wani ɗaki mai cike da tsaro na musamman, inda ya cinye mafi yawan lokacinsa a ciki. An ƙi haɗa shi da kowa, ya zama tamkar saniyar ware, wanda hakan ya haifar masa da yanayi mara kyau. Amma a zahiri wannan ɗaurin da aka yi masa babu abin da zai ƙara sai ta'azzara yanayin da yake ciki.
With probably an ultimate goal to destroy him.
Maria ta ce Putin a tsorace yake da Navalny kuma yana masa kallon wata barazana mai girma a gare shi. Shi kuwa ministan harkokin wajen Jamus tir yayi da hukuncin kotun, inda ya ce cike yake da rashin adalci.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To yanzu kuma sai Nijar, inda yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 24 wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bawa sojojin Nijar ɗin da suka yi juyin mulki na su mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa ko kuma ta ɗauki matakin soji kan suke neman cika. Hankali ya koma kan ƙasar domin ganin wannan mataki sojojin ke shirin ɗauka. Da dama dai na kiran abu wannan matsala ta hanyar diplomasiya maimakon ƙarfin soji. To game da hakan ne ɗazu na tuntuɓi abokiyar aiki na Cima'ila Isfu da ke birnin Yamai don jin halin da ake ciki a Nijar ɗin.
Ƙarin bayani a nan, Aisha, shine dai na cewa sojoji.
Ko suna shiryawa ne ko kuma ko a kansu wannan wa'adi, ganin cewa ko da ajiya tunda suna ci gaba da yin naɗe-naɗen su, ko ajiya sun naɗa sakatare janar na ma'aikatar ministan tsaro, ta haka kuma suka naɗa hafsan hafsoshin sojin ƙasa, kuma suka naɗa da mataimakin shi, ta haka kuma suka naɗa shugaban rundunar yaƙin ƙasa shi ma da mataimakin shi. To hakan na nuna cewa ko dai sojojin na shiryawa ne don tunkara abin da za ya zowa, ko kuma kawai ba su kula da wannan wa'adi ba, kawai gare su ba wani abu ne.
Me kuke ji game da matakan ƙasashen duniya?
To, ƙasashen duniya dai suna ta kiraye-kirayen su, yayin da wasu suke ta kira da a dawo kan turbar dimokuraɗiyya, a ba da mulki cikin ruwan sanyi, wasu goyon baya suke kawowa ga sojojin, inda baya ga Burkina Faso, Mali da Guinea da tun a baya suka goya ma sojojin baya, yanzu sun ƙara samun goyon baya da ƙasashen Algeria, Libya da kuma Mauritania, wanda wannan kuma zai ƙara masu ƙwarin gwiwa kan abin da suke a kai.
A jiya Najeriya ta sanar da cewa ta rufe iyakarta da Nijar. Shin ya kamar barazanar hakan take ga al'ummar Nijar?
Gaskiya rufe iyakan Najeriya ba karamar barazana ce ba ga al'ummar wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, wadda kusan gabacin ƙasar da kudancinta duka sun dogara ne daga Najeriya, kusan dukkan abubuwan da al'amuran su ne wani kullum daga Najeriya ne. Da haka rufe wannan iyaka ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga al'ummar wannan yanki. Abin da hakan zai ƙara ta'azzara tsadar rayuwa. Duba da dama ko da takunkumin ya fara aiki abubuwa sun tashi, kayayyaki sun yi tashin gwauron zabo, al'umma na ta kuka da wannan matsala.
A gaida Cima'ila Isufu. To a jiya ne dai shugabannin sojojin ƙungiyar ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO suka gudanar da wani taro a Abuja, wanda suka ce zuwa yanzu suna neman hanyoyin diplomasiya wajen sasanta rikicin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Abdul Fattah Musa shine kwamishinan zaman lafiya da diplomasiya ƙungiyar ta ECOWAS, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Da ya faru Niger, mun ce mu za mu yi magana da su su bari democracy ya zo kuma, amma an ba su yi ba, sojojinmu sun shiga wurin nan su bari president da an ka overthrow Mohamed Bazoum a kawo shi, ba ka na ba sai democracy shi mu kawo shi kuma cikin gari.
Ana fama da tashin hankali a yankin yammacin Afirka. Ƙungiyar ba ta ganin tura sojoji a Nijar zai ƙara yamutsa da lamura a yankin Afirka ta yamma baki ɗaya?
Akwai wannan, don shi ne mun kai mutane wurin na su yi magana da su, ba fada mu muna so ba.
Ya ce kamar kun tsara komi da komi wanda kuka idan ta hanyar diplomasiya ba a ci nasara ba za ku amfani da ƙarfi. Yaushe ne za ku amfani da ƙarfi?
Shi wannan ba mu mun yi shiri mun yi mu shiga wurin na kowane lokaci, amma ba mu faɗi kowa a lokacin da za mu je. Yanzu diplomacy ne muna so ba ya ci nasara wurin. In ba mu samu wannan ba, ai heads of state mu ne za su faɗi muna yaushe za ku je wurin na.
An yi juyin mulki a ƙasashe da dama na Afirka, amma babu wata ƙasa daga cikin wanda suka juyin mulki da aka sa ma takunkumi mai ƙarfi kamar jamhuriyar Nijar. Me yasa?
Yanzu ECOWAS yanzu da muna da shi gaba new administration ne yanzu ECOWAS ba wannan ba, mun samu abin da kudeta kamar uku, ba mu so mu samu wani kuma yanzu. Yanzu muna da president of the commission, shi sabo ne, mu duka sabo. Babban ECOWAS president Nigeria, Excellency Bola Tinubu, shi kuma shi Democrat na ya musu kamar shi bai so ya gani sojoji su doci ya ba wurin region shi ke na.
Dr. Abdul Fattah Musa, kwamishinan zaman lafiya da diplomasiya a ƙungiyar ECOWAS kenan. To yayin da shugabannin sojojin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ke tunanin amfani da ƙarfin soja akan Nijar ɗin, su kuwa shugabannin sanatocin arewacin Najeriya cikin wata sanarwa da suka fitar cewa suka yi ba sa goyon bayan amfani da ƙarfin soja akan Nijar waɗanda suka yi juyin mulki. Sanarwar wadda mai magana da yawun shugabannin sanatocin, Sanata Suleiman Kawu Sumaila, ya sanya wa hannu, ta ce ya kamata a jingine batun amfani da sojojin Najeriya a Nijar. A maimakon haka gara a bi hanyar diplomasiya da tattaunawa don samun maslaha. Ga dai ƙarin bayanin da ya mini akan matsayarsu.
Mu shugabannin sanatocin arewacin Najeriya ba ma goyon bayan amfani da ƙarfi.
Duk da dai ba ma kuma goyon bayan juyin mulki ta kowanne yanayi ne, abinda muke so a kafa gwamnati da yawun al'umma, amma dai ba za mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja akan Nijar ba. A yi amfani da hanyoyi na siyasa da diplomasiya wajen warware wannan matsalolin.
To amma menene illar amfani da sojojin?
Abin da muke gani shine, wato kusancinmu da ita Nijar, jihohi guda bakwai sun yi iyaka da Nijar, kuma jihohin nan duk akwai matsaloli tun daga Boko Haram da kuma waɗannan 'yan ta'adda da abubuwa da suke ta faruwa. Idan muka bari aka fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, to masifar da Najeriya ta shiga, ita kanta Nijar ɗin ma ba za ta shiga wannan masifar ba. Kuma Mali da Burkina Faso da Libya duk suna da matsaloli irin nasu. To kin ga an bawa 'yan ta'adda dama kenan, wanda ba ruwansa yana ƙoƙarin yadda zai ci ga halin da talakan ƙasan nan yake ciki, a zo a sake fadawa cikin irin wannan yanayi. To mu al'ummar mu wanda a arewan da jiha guda bakwai da ta iyaka da ita Nijar ɗin, gaskiya za mu shiga masifa. Shine muke ganin a samar da hanyoyi na tattaunawa wadda za a samu fahimtar juna ta hanyar diplomasiya da kuma hanyar siyasa.
To a ci gaba da tattaunawa har zuwa yaushe?
A'a, ai kowace matsala ƙwaƙwalwa yin ta aka yi don ta maganin ta. Su su faɗi nasu, wakilan da ita ECOWAS ta naɗa su ma su faɗi nasu. A samar da matsaya guda ɗaya, abin da muka yi kira kenan, dole ai a samu matsaya da za a tsaya. Idan an yi yaƙin an gama, ba dai dawowa za a sake zama a ce a zauna a warware duk matsalar ba.
To amma baka gani kamar za a ɗauki dogon lokaci kafin har a cimma matsayar?
Ran mutum ɗaya a kashe shi, ko shekara nawa ya kamata a ce an ɗauka. Duk wanda kika ga ya ce a je a yi yaƙi, dan yana ganin ba shi zai mutu ba. Idan dai burgewa Najeriya take so ta yi, ta kwaci mutane mana su zauna cikin amana da aminci.
Wane mataki za ku ɗauka a majalisa idan har abin ya ci tura?
Ba za a iya tura soja ba sai majalisar dattawa ta yarda.